Shiri an gama, sai waye ya gama shirin? Waye ya gama saitin? Waye mai saitin? Waye mai shirin? Waye yake shirin? Waye mai saitin? Waye yake shirin? Bare a ce ya gama.
Allah.
In Allah ne yake yi, mun ci zaɓe 2019 a Kano. Kowa ya sani, duniya ta yadda mun ci zaɓe. Muna da ƙananan hukumomi 44, mun ci 43. Ta 44 ake kirgawa, mun ci mazaɓu 9 cikin 10. Amma saboda iya rashin kunya da ƙemudugus da gwamnatin tarayya da ta jihar Kano da jami'an tsaro da na zaɓe, aka haɗu aka yi ganganko aka fizge zaɓen, aka sa masa wani makahon suna wai inconclusive. Mai girma jagora ya haska, ya saita, ya ce, "Kun sa abin da za a yi?" Ce a ya ce, "Mu yi haƙuri, mu kori gaba, mu fara shirin gaban yanzu." Aka dawo aka zazzage kaya, aka baje, aka sake saitawa, aka naɗe, aka ɗaure. 2023 muka shiga zaɓe, duka ɗaya Aka ɗauke zaɓen.
ɗauka.
Amma saboda rashin tawakkali suka riƙa cewa suke da gwamnatin tarayya. Dama tun kafin mu shiga zaɓen, irin wannan maganganun da suke yanzu, a irin su suka dinga yi. Ko kun ci, mu mun yadda ba mu da mutane, in ma kun ci za mu ƙwace. Ci ala tsina uwar wanda bai kwata.
Allah ya buƙata.
Aka yi zaɓen.
Kai kai bidiyon nan danna maka.
Aka gama, suka kasa kwata. Aka zo suka ce za su je kotu su ƙwace. Mu tafi kotu, shege ka fasa. Muka je kotu, garau garau aka yi ta ɗaya, an ƙwace an basu. Garau garau aka tafi ta biyu. Kowa ya sani a Najeriya da duniya irin abun kunyar da aka yi a matakin kotu da biyu.
Ɗazu na ji mataimakin gwamnan jihar Kano yana wani jawabi, kuma jawabi na hankali, na ilimi. Yake cewa na ɗaya, a shekara ta 2023 da aka yi zaɓe, ba su da kowa a gwamnati, ba su da ɗan majalisa na jiha, ba su da shugaban ƙaramar hukuma, ba su da gwamna, ba shugaban ƙasa, ba su da sanata, ba su da memba na House of Reps, ba su da kowa. Jam'iyyar su sabuwa ce. Eh to, sabuwa ta daɗe, amma dai ma'ana lokacin ta fara shiga ballot, aka ce ga ta a ballot paper an ganta. Ya ce muka tsaya takara, muka dogara ga Allah, muka ce Allah zai mana. Waɗanda suke gwamnati a lokacin har cewa suke yi, ba mu da kowa sai jama'a, sai Allah da muka dogara da shi. Ko jama'an sun zaɓe mu, su kuma za su yi amfani da ƙarfin mulki su ƙwace. Allah ya ɗauko mulkin ya ba mu cikin hikimar shi, a ba mu da kowa. To don me yanzu za mu dawo mu ringa ganin cewa ita gwamnati ita ke ba da mulki? Inda gwamnati ko jam'iyya mai ci ita ke ba da mulki, to da lallai Jonathan bai faɗi zaɓe ba, da kuma lallai Buhari bai zama shugaban ƙasa ba. Sannan su ma a jihar Kano ce da mu ma ba mu kafa gwamnati ba. Amma da yake ba mu ke yi ba, Allah ne ke yi, to sai Allah ya mana. Ba mu da kuɗi, ba mu da iko, ba mu da ƙarfi, komai ba mu da shi. Ya ce saboda haka ya kamata mu dogara ga Allah ɗin ne. In muka dogara ga Allah mun kuɓuta, shikenan. Alƙalai fa na gwamnati ne, amma duk da haka Allah ya yi hikimar shi ya ba mu. Ya kamata mu gode ma Allah, mu san cewa shi ya ba mu ba dabarar mu.
Yawwa, shi ne a yanzu duk magana da ake da kaga ana ta yaƙi tsakanin, ana ta magana tsakanin Amerika da Iran. Ai abin da duk ake ta ma ɗin kenan dai, su Amerika sun riga sun san Iran ta tsorata su. Ɗazu ta yi wani drill, wani gwajin makamai, Malam Ibrahim. Akwai wani guri da ake kiransa Mudeke Hormuz. Idan ka taho daga gefen Iraki ko gefen Iran ko gefen Kuwait ko Bahrain ko Saudi Arabia ta can sama, to sai ka zo wani ɗan tsukin guri da ake kiran shi Hormuz. Yawancin jiragen dakon mai da wane ne ta nan suke bi. To ɗazu Iran ɗin ta gwaje-gwajen makamanta a gurin. Daga cikin wanda ta gwada akwai makamin da a duniya ƙasashe ɗaiɗaiku suke da shi, ana kiransa da suna hypersonic. To su so suka yi super hypersonic. Shine wanda suka harba ya ratsa wannan Iron Dome ɗin na Isra'ila. Kasan Isra'ila tana cewa tana da wani silken ƙarfe da ta rufe sararin samaniyanta, ba makaman da zai isa ya sauka. To irin shi ne Iran ta harba har ya sauka can. To yanzu a wannan super hypersonic ɗin Iran sun yi gwaje-gwaje yau. Akwai makamin da a cikin minti 30 zai yi tafiyan kilomita 13,000. A minti 30 fa. Zai je Legas ya dawo fa kenan. Sau bakwai. Jirgin saman ya tashi yana zuwa Legas fa a minti 50 da wani abu ne daga Kaduna, kusan awa ɗaya. To sun yi wannan drill ɗin sun gwada. Shi yasa ga Trump yanzu ya dawo yana maganin cewa Iran ta yadda ai sulhu. Kai da kace kana da ƙarfin yaƙi, kana da wannan jirgin na ɗaukan mai ɗaukan jirage, jirgin ruwa mai ɗaukan jiragen sama na Abraham Lincoln, za ku je ku gama da Iran. To ka je ka gama da su mana. Ai ya fi sauƙi ko? Su Iran suna kwatanta abin da Allah ya ce ne. Allah maɗaukakin sarki me ya ce? Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi tanadi, ku ba maƙiyan Allah tsoro, ku yi tanadin makamai ko ba komai, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Maƙiyan Allah, maƙiyan ku za su ji tsoron ku dan wannan makaman. To sai yanzu abin da Iran suke yi kenan. America ta ruɗe, ta rasa yadda za ta yi. Yanzu kaga Nijar jiya an yi wani harbe-harbe. Saboda sun yi amfani da wani hikima na za su iya jirgi ƙasa-ƙasa, su America haka suke, haka suka yi a Venezuela. Sai ya zama ƙasa da rada. Za su iya shiga ta inda rada ba za ta gani ba. Yanzu ƙasar Nijar suna ƙoƙarin wata yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Rasha, abin da ya shafi sararin samaniyansu da su da Mali da Burkina Faso. Muna nan da kai, in ba wani ikon Allah ba, kan ai wannan shekarar ci gaban da za su samu akan harkar tsaron su abin zai baka mamaki. Saboda baka haɗa kai da maƙiyinka ka samu nasara. Shi maƙiyinka kullum feluwanka zai kawo. Shi ko wanda ba maƙiyinka ba kullum yana son ka samu nasara ne. Shi sanya ko a siyasa ka lura da kyau, Malam Ibrahim, duk wanda yake bin ɗan siyasan da shi ke son ɗan siyasan, wahala zai.